Wata sabuwa.
Da gaske ne Asake ya watsar da mahaifinsa? A cikin 'yan kwanakin nan labarai sun karaɗe kafafen sada zumunta cewa mahaifin shahararren mawaƙin Najeriya wanda aka fi sani da Asake yana fama da matsananciyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa mahaifin na mawaƙin yana kwance a asibiti kuma yana buƙatar kulawa ta musamman. Sai dai kuma har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga Asake ko iyalansa dangane da wannan lamari. Wasu daga cikin masoyan mawaƙin suna nuna damuwarsu tare da yin addu'o'i domin samun sauƙin mahaifin nasa. A gefe guda kuma wasu na zargin cewa labarin na iya zama na ƙanzon kurege. An sha samun shahararrun 'yan Najeriya da ake ƙirƙirar jita-jita kansu, musamman a fannin lafiyarsu ko rayuwarsu gaba ɗaya. Wannan ya sa wasu ke kira da a riƙa tantance gaskiyar labarin kafin yaɗawa. Har yanzu ana jiran jin ta bakin Asake ko danginsa dangane da wannan jita-jita da ke yawo. Sai dai wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa a ranar 16 ga wannan wata ya ruwaito cewa mahaifin na Asake ya tabbatar da cewa sun shirya, har ma ɗan nasa ya yi alƙawarin siya masa sabon gida kuma zai ɗauki ɗawainiyar lafiyarsa. Hakan dai na zuwa ne bayan da wannan labari ya karaɗe social media, inda wasu ke tofin alatsi ne ga mawaƙin ganin irin yadda tauraruwarsa ke haskawa a duniya.
Wata sabuwa.
Hukumar EFCC ta sanar da kama fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya saboda zargin laifukan wulaƙanta kuɗin Najeriya wato Naira. Ofishin hukumar EFCC da ke Kano ne ya sanar da hakan, yana mai cewa an kama ta ne bisa zarginta da wulaƙanta kuɗin ƙasar nan. EFCC ta ce an kama Murja Kunya ne bisa wannan zargi a lokacin da take zaune a otal ɗin Tahir Guest Palace da ke Kano. Hukumar ta ce wannan kame na zuwa bayan wani kamu da aka yi mata tun da farko, amma ta ƙetare yarjejeniyar beli da hukumar ta ba da kimanin wata ɗaya da ya gabata. EFCC ta ce farko an kama Murja a watan Janairun bana bayan saɓa dokar amfani da kuɗi na Babban Bankin Najeriya wato CBN, wadda ta hana wulaƙanta takardun kuɗin Naira. Sai dai hukumar ta bayar da belinta kafin a gabatar da ita a kotu a Kano. Amma da lokacin zuwa kotu ya yi sai ta tsere, aka neme ta aka rasa. Bayan makonni ana neman ta ne jami'an na EFCC suka kama ta a ranar Lahadi 16 ga watan Maris, sannan aka mayar da ita ofishin hukumar da ke Kano. Sanarwar ta EFCC ta ƙara da cewa yanzu haka ana shirye-shiryen gabatar da ita a kotu. Hukumar EFCC ta sake jaddada ƙudurinta na tabbatar da bin doka wajen kare mutuncin kuɗin Najeriya. Ta kuma gargaɗi jama'a da su guji duk wata ɗabi'a da ta haɗa da watsi da kuɗi da sunan liƙi ko lalata su yayin taruka da bukukuwa.
Wata sabuwa.
Tawagar Super Eagles ta Najeriya ta shiga bakin duniya. A wani bidiyo da ya karaɗe social media, an ga 'yan wasan tawagar Super Eagles ta Najeriya Alex Iwobi da Ola Aina a yayin da suke mamakin wani ɗaki da aka sauke su mai gado ɗaya amma wanda mutane biyu za su iya kwanciya a kai. Wannan dai na zuwa ne bayan saukarsu a shirye-shiryen tunkarar ƙasar Rwanda da Zimbabwe a ƙoƙarin da Najeriya ke yi na yankar tikitin shiga gasar kofin duniya da za a yi a shekara mai zuwa. Sai dai abin da ya ɗauki hankalin mutane shine irin yadda aka samar da wannan tsari ga waɗannan manyan ƙwararrun 'yan wasa da suka baro Turai don kare martabar ƙasarsu, amma an buge da gwamutsa su a ɗaki ɗaya wanda ya kamata a ce mutum ɗaya ne zai yi amfani da shi. Su ma 'yan wasan abin ya zo musu da mamaki, inda aka jiyo Aina cikin raha yana shaidawa Iwobi cewa banda sumbata fa, a daidai lokacin da dukansu suka fashe da dariya. Mutane da yawa daga ciki da wajen Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu ganin wannan bidiyo. Wani mai suna Otuma Femi Femi cewa yayi, gaskiya Najeriya ba ku kyauta ba, yanzu kamar waɗannan gayen za ku ciwa mutunci haka. Paulo Okoronkwo cewa yayi, idan ba ku ci wasan nan ba kada ma mu gan ku a gida ehe. John Kelvin kuwa cewa ya yi, ai ba daɗi kuka zo ji ba, idan kuna wasa ku yi wasa kawai. Duk da haka dai da yawa na fatan Allah ya baiwa 'yan Najeriya nasara a karawar da za su yi da ƙasashen biyu.
Wata sabuwa.
Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya ce shi ba faɗakarwa yake yi ba a fim, inda ya ce neman kuɗi kawai yake yi. Jarumin ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da gidan Rediyon Freedom, inda a ciki yake cewa ba tarbiyya yake koyarwa ba, ballantana a ce yana ɓata tarbiyya. A cewarsa, "Ni ban ce ina faɗakarwa ba, ni Sadiq Sani Sadiq ban ce ina faɗakarwa ba, ban ce ina tarbiyyantarwa ba. Tarbiyya ana ba yaro daga gida ne, faɗakarwa kuma malamai ne ke yi. Ni ba mai faɗakarwa ba ne, ni mai neman kuɗi ne. Shi fim baya da yare, baya da addini, saboda haka ya danganta da yanayin da za ka gudanar da fim ɗinka. Idan ɗanka ya kalli fim ɗina tarbiyyarsa ta taɓu, ba daga ni ba ne, daga kai ne. Idan ma ɗanka bai kalli fim ɗin Hausa ba, zai kalli na Indiya da waƙoƙin Turawa da ake rungume-rungume. Ni kuma a fim ɗin Hausa idan na taɓa hannun mace ya zama abin magana."
Wata sabuwa.
An samu bambancin ra'ayi kan ziyarar da Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya kai wa tsohuwar ministar jin ƙai. 'Yan Najeriya sun bayyana ra'ayinsu game da ziyarar shan ruwa da Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya je gidan tsohuwar ministar walwala Betta Edu. Betta Edu ta karɓi basaraken a gidanta da ke birnin Calabar domin yin buɗe baki a daren Laraba 19 ga wannan wata na Maris. Tsohuwar ministar ta bayyana a shafinta na Facebook cewa, "Na samu damar karɓar baƙuncin Mai Martaba Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero CFR da tawagarsa domin buɗe baki a gidana." Mataimakin gwamnan jihar Cross River Honorable Peter Odey ya kasance cikin manyan baƙin da suka halarci wannan taro. Sai dai ziyarar ta basaraken ta janyo cece-kuce, inda da dama suke ganin bai kamaci sarkin yin wannan ziyara ba. Sai dai a ɓangare guda wasu na ganin hakan ba laifi ba ne, duba da cewa shi amsa gayyata ba laifi ba ne a addinin Musulunci. Adamu Shu'aibu DZBW na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi addu'ar Allah ya sa sarki ya je lafiya ya dawo lafiya. "Mai martaba sarki, Allah ya tsare hanya, Allah ya dawo mana da kai gida lafiya," a cewarsa. Abdulkadir Ahmad Rufa'i cewa ya girma ya faɗi, Allah ya kyauta. Ɗan Malam Zaria shi ma cewa ya yi, "Masha Allah, muna roƙon Allah ya haɗa duk wani maƙiyinka da masifar duniya."
Wata sabuwa.